Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Laraba, 3 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekaru 1447, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Mayu, shekarar miladiya 2026. Domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, wata muhimmiyar tawaga ta 'yan ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin ministan ƙasa, ministan cikin gida, Général de Division Mohamed Tumba, sun kai ziyarar aiki a birnin Alger na ƙasar Algeria, inda a jiya Talata suka samu ganawa da shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune. A hitowarsa daga ganawar, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, wanda yake cikin tawagar, ya yi jawabi a gaban manema labarai, inda ya soma da farko da godiya da sunan shugaban kasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da wannan kyakkyawan tarbo da suka samu. Sannan ya ce manufar wannan ziyarar shine na bibiyar sakamakon ayyukan da kwamitin haɗin gwiwa ya yi, wanda idan kuna tuna a kwanakin baya shugaban kasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, bisa gayyatar shugaban ƙasa Algeria, ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Algeria, inda bayan komowar shi aka rattaba hannu akan yarjejeniyoyi guda 20 da za a zartar da ayyukan ci gaban ƙasashen biyu. To a yau sun zo ne su ga a ina aka kwana. A wani fannin kuma, a yau da safe ne ma'aikatar ONAHA ta kaddamar da soma sai da shinkafa 'yan Nijar a farashi mai rahusa karo na biyu a nan jihar Yamai a Académie des Arts Martiaux. Wannan na daga cikin ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi na gina gandarori da kuma gyaran su da ake ce ma tsarin shugaban ƙasa na babban gandari. Ɗaya daga cikin ma'aikatan na ONAHA ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Yau mun zo muna baje kolin mu na shinkafa. In kuna kwanakin can, le 26 janvier mun yi nan a Palais du Sport, Palais du 29 juin. Yau gashi mun zo deuxième phase. Bancin mun yi Niamey, mun je mun yi Maradi, mun yi Zinder, mun yi Agadez, mun zo yau a Dosso mun yi. Yau mun zo fuskan deuxième phase kama a cikin Académie des Arts a région in Niamey. Yanzu mu wajenmu zahiri ne, tunda ya yi muna mun gani. Kuma yau ba mu ba da 'yan ONAHA ko al'ummar Niger gaba ɗaya duka ta gani da idanunta. Shinkafa cikin gandarin da an ka gyara, noman da uwayenmu, ƙannanmu, yannanmu da sun ka yi a cikin campagne hivernale wadda ake yi a lokacin damana. A cikin saman da suke samu kullum cikin noman, 30 shine aka ɗoka cikin 100. An yi première phase, yau ga mu yau deuxième phase. A ga jihar Yamai yau mun kawo 15 000 sacs na shinkafa da 25 kilo. A cikin shinkafan nan akwai mai gardi, akwai bandure, akwai burabusko, akwai dambu. Akwai cikin kilo 25 an kawo ta a jika 10 da rabi, jika 8, jika 9 da rabi. Kuma ba a mance ba masu ƙaramin hali, a cikin kilo 10 ana saida shi jika 3 da 50, a cikin kilo 5 ana saida ta kan 300. A yau dai mun zo mun fara daga yau zuwa 26 ga wata. Kenan muna da kwana 7 a wurin ga za mu yi har daren sallah inda rai da Allah mun kawo shinkafa. Kenan kirana ga al'ummar Niger, yau mu ke gwadin namu mu kama mishi daraja, wani na waje ya zo ya kama mishi daraja. In yau mu ba mu gwada ma namu ba mu da a cikin gandari suna noma, ba mu gwada musu da ke mu ma ba mu iya wani abin da za su yi musu, za mu yi musu, sai dai abin da sun ka noma yau mu ma mu buga gaba da shi mu ce 'yan uwanmu suna yi. Tunda yau a shinkahonmu duk inda aka kai ta ba mu gunjiri gare ta, ba mu hargaba gare ta. Shinkahonmu sai mu ce yau ko na biyu in ma an ba mu cikin an taukaye mu ne a ba mu na biyu, sai mu ce yau mu ne na farko. Tunda shinkahonmu masha Allah ba a shinkafa ba ce wadda gata nan an ce ta jima cikin kwantenar ko ta jima a istoke ko rana ta bige ta. A'a, in ta yi yawa ne ta yi wata 6 a cikin buhu. A cikin gandarin mu yau masha Allah a wajen Tilaberi sai in ce maka aménagement da ke gare mu a Niger muna da 103.
A jihar Tilaberi ana samun 33, a wajen Maradi ana iya samu, tunda yanzu a Maradi ma ana noman shinkafa, a Zinder ana noman shinkafa. Yanzu a Tigirwit, ai kun gani kwanakin baya ana haɗin ba a yi, bai yi, bai yi, mun je mun sa alkama. Wata 2 ake dawowa wuri duk ya zama canwa. Wata 3 baya, a cikin dai makiman wata 4 an hidda alkama, kuma kowa ya gane ta a zahiri. A cikin yanzu a Difa ana noman shinkafa. A yanzu in muna yin foire, kamar kwanakin bayan nan da mun kai, wanda mun ka kai Doso, mun ka kai Maradi, mun kai nan Nyame, wadda mun ka ɗoka ce nan ga tsakanin Doso da Tilaberi. Ita ce mun ka ɗoka, mun ka kai a Rini, ita ma muna jijjida mata gaisuwanmu ta musamman, tunda sun muna aiki na musamman. Sun gyara muna ta, sun tace ta, sun hidda mata babu dusa ba komi cikinta. Su ma muna miƙa gaisuwanmu a gare su, musamman godiya da aikin da suka muna. Yanzu a Zinder da kun ga mun yi, a Agadez kun ga mun yi, su ma a nan Zinder wadda aka noma a Zinder a bisa kan périmètre in Kasama, ita ce mun ka ɗoka mun kai décortiquer, ita kuma aka sa ta cikin buhu aka saida ma al'umma. Kenan shinkafa wadda muke saye compte tenu in kusancin wurin, sai a saye ta, a yi sussuke ta, a sa ta cikin buhu a saida a jihohin da a kusa gare ta. Tunda ba mu iya cewa mu ɗauki yo shinkafa ta Tilaberi mu kai ta Difa a saida, tunda a Difa ma ana yin ta.
Daga nasu waje, gidauniyar ceton ƙasa FSSP na ci gaba da samun gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa a kowace sahiya ta Allah, waɗanda suka amince ma kiran da shugaban ƙasa na kowane ɗan Nijar ya ba da gudunmuwar shi zuwa ga gidauniyar. A yau ma wasu sun ba da gudunmuwar su, ga bayanin da suka yi bayan sun miƙa a hannun shugabar gidauniyar, Hajiya Raki Jarmako.
Da sunan mai girma Directeur Général na ARCOP, muka zo cibiyar wannan asusu na haɗa kan 'yan ƙasa don taimakon ƙasa, muka kawo gudunmuwa da aka tattara na watan Abril da shige. Wannan gudunmuwa ta tashi a jimilce miliyan 223 da jika 771 da dala 68 da tamma 4. Don wannan kuɗin su kashi biyu ne. Akwai kashi na fari wanda gudunmuwa ce ta ARCOP, wanda ake hudda a kashi 20% na abin da ta tattara, wanda ake ce ma redevance de régulation. Shi wani kuɗi ya tashi miliyan 63 da 'yan kai. Sai kuma wancan kotan da ake ce ma effort de guerre, wanda duk kwantara, duk kwangilan an yi, akwai abin da ake hudda ma fond kaman rabin kashi bisa ɗari, 0.5. Shi kuma wanda aka tattara shi ma na watan da shike mu da Abril ɗan kai. Don ka suna wani akimilce ya ba da miliyan 200 da jika 771 da dala 68 da tamma 4.
Yau dai mun zo cikin ɗakin Fonds de Solidarité inda muka kawo gudunmuwanmu. Gudunmuwa ita ce jika 23 da 'yan ka. To, mun dai mun kawo shi ne don mu kawo gudunmuwanmu, don abin da shugaban ƙasa ya ce a yi, muna bayan shi 100%. Kuma duk lokacin da aka tambaye mutane su zo su kawo taimako, muna nan muna yi, sai illa ma sha Allah. Muna nan muna yi. To, shine muke so, abin muke so mutane, kowa dai nan da duk aka yi kiransu, kowa ya zo tsayin daka ya kawo nashi gudu, don ƙasar mu fa mu muke iya gina ta, ba wani ke gina mana ita ba. Mu so ƙasar mu, mu yi kishin ƙasar mu, don gobe ka wani ya raina mu, kuma mu ji daɗin ji ba mu ba, jikokinmu da ɗiyanmu da kamakunanmu su za su jin daɗin aikin. Ba sai su ce ko ba mu nan suna cewa wallahi kakanninmu da ubannin namu sun muna aiki. Kun gani? To shi yasa muke so kowa ya tsayin daka, kowa kawo nashi gudunmuwa, don saboda ƙasa ga mu hita cikin yaya halin yaya za mu yi.
Salihu Bubakar Marafa, Sarkin Filinge, na ɗauki wannan magana domin in isar da saƙon da ya miƙa mini. Don saƙon da ya miƙa mini shine muna nan wurin gane yau don mu ba da Fonds de Solidarité wanda Kurfai ta samu. Wannan kuma ya faɗe shi a Faransa, ce ba shi ba ne na farko, kuma ba zai zama na ƙarshe ba, insha Allah. Don kuɗin miliyan 6 ne da jika 500 Da 40. Ina fatan saƙon da aka ce in miƙa, na miƙa shi.
Da sunan Direction Générale na Moov Africa Niger, don mu kawo gudunmuwan client kinmu a watan Avril da ya huce. Gudunmuwan nan ya tashi miliyan 33 da kai. Muna matuƙar godiya a client kinmu duka, kuma muna tambayan su su yi continuer suna activer forfait kin internet da appel bisa kan layin Moov Africa Niger.
A ci gaba da labarin namu, a yau da safe ne gwamnan jihar Yamai, Général de Division Asman Abda Haruna, ya kaddamar da soma jarabawar 'yan makaranta masu koyon aiki hannu da fasaha a nan makaranta Ecole Jori. 'Yan makaranta su 1375 ne, daga cikinsu akwai ɗiya mata 314 waɗanda za su yi wannan jarabawa a nan birnin Yamai, wanda aka rarraba su a santar shidda. Bayan ya buɗe envelope, gwamnan jihar Yamai ya yi ma 'yan makarantar galgadi na su tsaya su ajiye hankalin su nutsu, sannan su rubuta wannan jarabawa domin samun kyakkyawan sakamako a ƙarshe. Haka zalika a jihar Maradi ma gwamnan jihar ya kaddamar da irin wannan jarabawa ta ayyukan hannu da fasaha. Hussein na Bako da Isu Mamman da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tun da sanyin safiya ne ɗalibai na makarantun kimiyya da husa'a da ayyukan hannu na jihar Maradi, kamar sauran takwarorinsu na faɗin ƙasa, suka tunkari tsangayoyin jarabawa domin jiran zuwan hukumomi. Bayan zuwan mai girma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar Sanda Isuhu Mamman, tare da makarrabansa da kuma shugabannin harkar ilimi na kimiyya da fasaha ta jihar Maradi da ɗimbin ɗalibai, sai aka fara wannan jarabawa, inda mai girma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar Sanda Isu Mamman, ya buɗe amfulan da ke ɗauke da wannan jarabawa. Jarabawar da ake fata za ta taimaka ma ɗalibai domin samun ilimin dogaro da kai, kamar da sauran ƙasashen duniya ke tunƙaho. A cewar shugaban ma'aikatar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Maradi, Muhammad Mano Muhammad Rabi'u, a jihar Maradi kimanin ɗalibai 331 ne a cikin tsangayoyi 51 za su rubuta wannan jarabawar domin neman wucewa makarantu maje gaba. Yayin da yake miƙa saƙonsa ga waɗannan ɗalibai, mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola nan Sanda Isu Mamman, da sunan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya ƙarfafa ma ɗaliban gwiwar da cewa kowane natsu a cikin jarabawarsa domin ganin ya samu jarabawa datatta wadda ke bashi damar zuwa gaba a fannin ilimin kimiyya da fasaha da kuma ayyukan hannu, waɗanda su ne tsarin Refondation ya sa kai a kansu don ganin kowane ɗan ƙasa ya samu aikin yi kuma an magance zaman banza ga matasa da ƙananan yara. Wannan jarabawa dai tana baiwa ɗalibai damar samun ingantaccen ilimi na ayyukan hannu da kimiyya da husa'a, wanda za su kama gurabe da dama a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar don ciyar da ayyuka na jin daɗin al'umma, sannan da samun abubuwan dogaro da kansu. Haka dai ne waɗansu ƙasashen ke tinƙaho ganin cewa kowane ɗan ƙasa na buƙatar ganin ya samu aikin yi a cikin ƙasarsa ta haifuwa.
Daga jihar Maradi sai misa a jihar Dosso, inda al'umma garin Bana da ke cikin gundumar Gaya suka gudanar da wani babban jerin gwano tare da yin taron gangami na nuna goyon baya ga magabatan ƙasar nan. An samu halarta magabata na bariki da na gargajiya. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Alhashimu.
A yau tun da horar sahiya ne al'umma da ke garin Bana cikin gunduma ta Gaya suka yi taron gangami da kuma jerin gwano, inda tun daga nan hwada suka zo ma'aikata ta meri. To lalle becin an yi jerin gwanon nan, kuma cikin jawabai daban-daban da aka yi, an samu jawabi na magatakarda na meri. Nan kuma jawabin nasa an samu fasarar shi ne ta ɗaya daga cikin wato shugaban ƙungiya ta wato lalle al'umma na birnin Bana gabaki ɗaya, ya kada baki ga da ya ce, sai mu saurare shi.
Muna da sa'a, Allah ya kawo muna Cani Abdurrahman, mai son ƙasa, mai adalci, mai kishin ƙasa. Allah ne ya kawo muna, Allah ne ya zaɓo mana shi. Ku sani, in ana da son a zama cikakken ɗan ƙasa, to fa sai mun shirya kanmu da kanmu. Wasu abubuwa da mun ka sani na ana yi daɗi na mu maida su baya, mu koma wanda aka jalce, wanda ake cikin shi yanzu. In dai ana son mu canza ra'ayinmu, mu canza zaman mu, in dai ana son dai a samu ƙasa ta zauna lafiya. Muna goyon baya dubu bisa dubu da kuma AES, waɗannan ƙasashe guda uku. Muna nan muna shirye kowane lokaci mu kama ma duk abin da General Tchiani yake so, muna tare da shi, muna tare da shi jibi, da abin da General Assimi Goïta na Mali yake so, da kuma Kapitan Ibrahim Traoré Na Burkina, duk abin da suke so wannan shugaba, muna nan dare da rana muna tare da su. Kowane mu taru mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dai in muna son mu hita bauta da aka samu na ƙarfi da yaji. 'Yanci ne muke ga nema ko da ake kawo mana harin na dare da rana.
Daga bisani ne sarkin kanton na Bana shi ma ya yi jawabi, da kuma ɗaya daga cikin wani ma'aikaci da ke hwada ta shugaban ƙasa wanda ya zo ne ta musamman, shi ma ya nuna jin daɗin shi matuƙa dangance da inda aka yi wannan taron gangamin, ga yadda suka ce.
Al'ummar ƙasar Bana duka, mune muku godiya da kun ka baro aikinku, kun ka zo ku ga nuna baƙin cikinku bisa ga ababe da suke faruwa iri daban-daban na asha da ake kawo ma ƙasashenmu hari, birni da ƙauye. Dan shi ne al'umma muke jan hankalinku, yara matasa, maza da mata, wannan kokowar taku ce, ku zan tsintsiya maɗarminku guda, ku yi kishin ƙasar. Duk wanda ya ce zai kama ƙasar Nijar miskila, Allah ya tona mai asiri, Allah ya maida shi baya, Allah ya la'ane shi. Kuma ayan ga shugabannin namu da Allah ya ba mu, masu iyauci, masu adalci, masu kishi, duk wanda ya ce zai kawo musu wani abun da ba shi ba ne, Allah ya nakasar da shi, Allah ya maida shi baya.
Ina tare da wani saƙo na mai girma Général d'armée Abdurrahman Tchiani, ya ce kafin ka farawa ka mance da wannan magana ta kwanwaɗi. Magana ya ce ya san kuma ce shi, menene magana? Lokacin da turna shi na farin cikin ƙasar Gaya, ya ce ya gani kuma su guduran ko ina da ko ina, da yaro da babba.
Mu ida labarin namu da wannan babban taro na ranar sulhu cewa da Concorde ta ƙasa. 'Yan uwa 'yan ƙasar Nijar da ke zamna a ƙasashen waje, musamman ma na ƙasar Benin, su ma sun yi wani taron su a ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar Nijar da ke zamna a ƙasar Benin. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Fati Bubakar Ada ta haɗa.
'Yan ƙasar Nijar duk inda suke a faɗin duniya suna da son ƙasarsu, kishin zuci, fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore. Karo na farko kenan a cikin tarihi, jakadan ƙasar Nijar da shike da zama a ƙasar ta Benin, Shaibu Kadaɗe, ya tattara 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Benin domin ɗaukaka ranar sulhu tsakanin gwamnati da 'yan tawaye na ranar 24 da watan Afrilu shekarar 1995. Kwana tashi shekaru 31 kenan, inda a ƙasar Nijar ake ɗaukaka ranar sulhu, wanda ake kira da shi Journée de la Concorde a Turance. A lokacin da yake jawabin nasa, jakadar ƙasar Nijar da yake da zama a ƙasar ta Benin, Shaibu Kadaɗe, ya nuna musu mahimmancin son ƙasa, zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma abin da ya shahi sulhu da daidaito a tsakanin al'umma. Wannan zaman taron ya samu halartar 'yan ƙasar Nijar na kowane ɓangare wanda suke da zama a ƙasar ta Benin, kama 'yan kasuwa, matasa, ƙungiyoyi na ɗalibai da ma sauransu. Sule Abdu shine magatakardar ƙungiyar ɗaliban ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Benin, ya tofa albarkacin bakinsa game da musamman wanda ya shiga tsakanin al'ummar ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Benin da jakadan ƙasar Nijar wanda yake da zama a ƙasar ta Benin, Shaibu Kadaɗe.
Yau mun zo mu halarci wannan ranar da Son Excellence Ambassadeur ya convoqué. Shi ne muka taso da mutanenmu muka zo saboda muka gudunmu. Ba yau ba, kowane kira aka mana, muna amsawa. Su su ne shaidu. Abin da za mu ƙara gai, muna godiya da aka yi shirya wannan ranar. Wannan ranar tana gwadi a Niger, Journée de la Concorde 24 avril, rana ce wanda aka kashe tashi hankali. Aka ce kowa ya zo zama ai kwance hankali. Ba ma yi dogon zance ba, sai dai mu ƙara mu godiya, kuma mu ƙara kira ga shugabanninmu, idan ana shirya wasanni, idan ana shirya des rencontres, il faut que a zanki inclure étudiants. Parce que yau mu ma muna cikin représentation, couche na représentation nigérienne.
An ƙara da karrama al'umma wayanda suke da zama a ƙasar ta Benin, 'yan ƙasar ta Nijar, na ba su takardar karramawa da kuma kambu na girmamawa albarkacin ranar sulhu tsakanin gwamnati da 'yan tawaye a ƙasar ta Nijar na ranar 24 da watan Afrilu na shekara ta 1995.
Waɗanda aka karramawa shine Alhaji Isa Karijo da kuma Alhaji Bubakar da Alhaji Hamidu da Alhaji Halidu da Alhaji Idrisa Gado da Alhaji Jafar Bawa da kuma ƙungiya ta masu sayar da albasa da masara 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Benin. Wa'annan duka sun samu kambun girmamawa da kuma takardar karramawa albarkacin ranar sulhu tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da kuma 'yan tawaye na ranar 24 da watan na Afrilu. Wannan kuma yana cikin tarihi, karo na farko kenan wanda jakadan ƙasar Nijar da yake da zama a ƙasar ta Benin ya haɗa al'ummar ƙasar ta Nijar da suke da zama a ƙasar ta Benin domin haɗin kansu da sanin mahimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku sake tarbe na ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mana a bisa injina daban-daban, musamman ma Abdu Seni da ke bayan mudibi da kuma Safura Jibu da ke haɗa hotuna. Ni Zulha Gambo da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya. Assalamu alaikum.